Daga Masar, masu shiga tsakani sun yi wa birnin Kahira tsinke domin soma tattaunawa akan rikicin da ya shafe tsawon shekara 2 a yankunan Gaza yana gudana. Bayanai zuwa yanzu sun tabbatar da cewa masu sasanta rikicin sun haɗa kai domin warware takaddamar da ke tsakanin rikicin, inda ake sa ran nan da kowane lokaci a iya samun ƙarin bayanai akan abubuwan da aka cimma. Sai dai lokacin da ake fatan samun sasanci da daidaito a cikin tattaunawar, sojojin ƙasar Isra'ila sun ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a cikin yankunan Gaza, yayin da hukumomin lafiya suka tabbatar da cewa aƙalla mutum 70 sun rasa ransu a biyo bayan awanni 24 da suka gabata. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa da zarar Hamas ta amince da ƙudurin tsagaita wuta, nan take Isra'ila za ta dakatar da duka har-haren da take, inda za ta koma wani layi guda a wani mataki na janyewa, yayin da a ɓangare guda za a saki dukkanin fursunonin da suke hannun ƙungiyar Hamas da waɗanda suke hannun ƙasar Isra'ila a cikin kurkukun cikin gidanta. Sai da har zuwa wannan lokaci wannan mataki ya gaza samun mutuntawa daga yankin sojojin ƙasar Isra'ila. Sai duk da wannan mataki wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya furta, har zuwa wannan lokaci Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a cikin babban birnin na zirin Gaza da kuma wasu yankuna na ɓangare guda waɗanda ba a bayyana ba. Hani Mahmud, wakilin Al Jazeera daga Zuwaida, ya bayyana cewa duk da mutanen Gaza sun yi fatan samun zaman lafiya da tsagaituwar yaƙin, amma ƙasar Isra'ila ta shafa awanni 3 cikin dare tana tashe-tashen gurare da manya-manyan makamai. A cikin ƙasar Isra'ila, babban birnin Tel Aviv, masu zanga-zanga sun rikita birnin yayin da suka kewaye gidan Firaminista Benjamin Netanyahu, suna kiraye-kiraye akan wajibi ne ya gaggauta shiga tattaunawar da za ta dakatar da yaƙin tare kuma da sakin dukkanin fursunoni. Wanda gaba na masu zanga-zanga suna zargin shugaban ƙasar da cewa zai iya lalata yarjejeniyar, kasancewar ya sha lalata irin wannan yarjejeniya a lokutan baya. A ɓangare guda kuma, sojojin ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa sun harbo wani makami wanda dakarun mayaƙan Yaman daga Houthi suka harbo zuwa cikin gidan na ƙasar Isra'ila. A gefe guda, jakadun ƙungiyar Hamas da ma'aikata daga Isra'ila sun hallara a birnin Kahira na ƙasar Masar yayin da suke shiga tattaunawa a kaikaice domin lalubo bakin zaren abin da za a fara dakatarwa domin cimma ƙudurin sakin dukkanin fursunonin ɓangaren. Wasu majiyoyi daga fadar Washington DC sun tabbatar da cewa wakilai daga ƙasar Amurka wanda suka haɗa da Jared Kushner tare da Steve Witkoff, wanda suka kasance manyan jakadu a ƙasar Amurka, sun hallara a birnin Kahira na ƙasar Masar domin shawo kan yadda tattaunawa za ta gudana tare da tallafawa kowane ɓangare don tabbatar da cewa an cimma abin da ya dace. Daga nahiyar Turai kuwa, rahoto ya tabbatar da cewa dubban masu zanga-zanga sun fito a Paris, Berlin domin kiraye-kiraye akan wajibi a gaggauta dakatar da yaƙin da yake gudana a yankunan nazirin Gaza. Masu zanga-zanga suna ta kiraye-kiraye tare da fatan cewa ƙasar Isra'ila ta saki masu kai kayan agaji na Flotilla Sumud waɗanda ta yi garkuwa da su tsawon kwanaki 2 da suka gabata.